Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainul Abidin, kashi na shida. Idan har na bari matar nan ta ci galaba a kaina, na yi babbar asara. Idan har ban amsa mata buƙatar ta ba, to tabbas abin da ta ce za ta yi, na san za ta yi shi, don ba cikakken imani gare ta ba. Za ta iya yin komai don ganin ta tarwatsa min sauran farin ciki na. Nisa waye ya sauke ajiyar zuciya ya ɗan dube ta. Ka shirya wa buƙata ta ko har yanzu kana kokwanto akan hakan? Ta jefa masa tambaya tare da kafe shi da idanuwanta babu annuri a fuskarta. Kaɗa kansa ya shiga yi yana murmushin takaici. Dole in amsa duk wata buƙata taki, tunda tun farko kin riga da kin jefa ni cikin masifar da fitarta yana da matuƙar wuya a gare ni. Zan aikata duk abin da kike so, amma ki sani ba don zuciyata tana so ba, sai dan kin tursasa ni da yin hakan. Faɗi buƙatar ki, ina sauraron ki. Ƙayataccen murmushi ta sauke haɗe da yin ƙasa da murya cikin lallashi ta soma magana. Sarkin dawaki, abubuwan da nake so ya zama na Zainul Abidin ya kasance cikinsu har yanzu burina bai gama cika ba, sarkin dawaki. Na so a ce Zainul Abidin baya ji, baya gani, sannan baya iya magana. Gaɓoɓin jikinsa da yake motsa su lokaci-lokaci ya zama na suma ba sa motsawa, ya zamto garai amma babu amfani. Bana buƙatar ganin farin ciki a wajen iyayen Zainul ko kaɗan. Na fi son ganin ɗansu a wannan halin su dawwama cikin baƙin ciki na har abada. Tunda ta soma magana yake binta da kallo, da tsananin mamaki da rashin imani irin nata. Tunawa da yadda Zainul Abidin yake, amma duk da hakan bai yi mata ba. Ta fi so ta gan shi a nakasar da ta fi haka. Da ƙyar ya haɗiye wani mugun miyau, ya kalle ta idanuwansa jajir, ya ga ita ma shi take kallo. Karantar yanayinta ya sa shi fasa faɗin abin da ya niyya, sai kawai ya furzar da iska mai zafin gaske ya ce, faɗi buƙatar ki, daidai nake da in yi yadda kika umarce ni, don a halin yanzu bani da maraba da zama bawanki. Can ƙasa ta sassauta muryarta, babu wanda ke iya jin abin da take faɗa sai shi da yake sauraron ta, har ta kai aya a zancenta. A firgice ya ɗago yana dubanta da tsananin mamaki da tsoro, sai kawai ta gyaɗa masa kai tana faɗin, za a kawo aikin kuma Ummati nake so ta aiwatar da komi yadda ya dace. Yadda na faɗa maka, mistake ɗaya za a yi wajen aikatawa komi zai lalace. Zan yi asarar maƙudan kuɗin da na kashe wajen yin wannan abun. Don haka ka kiyaye, sannan a yi yadda nake so. Rashin biyan buƙata ta tamkar rasa farin cikin ka ne, sarkin dawaki. A gadarance ta ƙarasa maganar, zufa ce take karyo masa ta ko'ina, babu abin da yake ambata a ransa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan yana ji yana gani ta ficewarta ta bar shi nan zaune kamar mutum mutumi hotiho. Zaune take a falo, hannunta riƙe da remote, kanta babu ɗan kwali, gashin kanta ya sha gyara, ta yi matuƙar kyau. Hankalinta ga baki ɗaya yana kan TV lokacin da ta ji sallama a falon. Da ƙyar ta mai da dubanta ga bakin ƙofa suka yi ido biyu da Zahira, sai kuma ta ɗauke kai kamar ba za ta yi magana ba. Ni fa tsiyata da ke mugun jin kai, tamkar wata sarauniya haka kike jin kanki Warisat. Yanzu idan ba iskanci ba, ki juyo ki kalle mu, ni da yaya Musaddiq, ki wani juyar da kanki gefe kamar kin ga kashi. Ta ƙarasa maganar suna shigowa cikin falon. Daga zuwanki zaki fara complain, sarkin rashin haƙuri? Sai ka ce wata baƙuwa da zan tashi ina rawan jiki kin zo? Yaya Musaddiq fa da muke tare da shi, ko baki gan shi ba ne? Idan ni ban ci arzikin maraba ba. Wani kallo take bin Musaddiq da shi, ya kashe mata ido. Sai kawai ta kau da kanta tamkar bata san yana yi ba. Barka da zuwa yaya, shine abin da ta ce kawai. Ta miƙe ta bar falon tana tafiyar nan tata mai ɗaukar hankalin maza. Shafa kansa yayi ya dubi Zahira ransa babu daɗi. Ni fa bana son wulaƙancin wannan yarinyar. Shi yasa tun farko kika ga na ƙi nuna mata ina son ta. Dan duk son da nake yi mata ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Ka kwantar da hankalinka yaya Musaddiq, za ka samu Warisat a hannunka. Ni na faɗa maka da zarar ta shigo hannunka shi kenan sai yadda ka yi. Just be patient, okay? Gyaɗa mata kai kawai yayi ba tare da ya ce komi ba yadda ransa ya ɓaci.
Shigowar Hajiya Kubura, mahaifiyar Warisat, ya sa su saurin nutsuwa, suka tsugunna a tare suna gaishe ta cike da ladabi. Zahira da Musaddiq ne a gidan namu? Sannunku da zuwa. Yawwa momi, ya gida? Lafiya lau, ya maman naku? Lafiya ƙalau take. Warisat ce ta shigo ɗakin da alama ruwa ta watsa, tana sanye da doguwar riga mai launin ja ta amshi fatarta. Wani mayan kallo yake bin Warisat da shi, ganin ko kallonsa bata yi ba, yasa ya miƙe ya fice a falon. Gefenta Zahira ta koma ta zauna. Daɗina da ke sarauta kamar wata matar sarki. Ko da yake ba mu sani ba ko 'yar gida za a yi ke da yayi Zainul. Ta ƙarashe maganar tana rufe baki cike da tsokana. Wani mugun kallo Warisat ta bi Zahira da shi cike da takaici ta dube ta. Amma kin cuce ni Zahira, da ba dan ke bace kika faɗa, da wani ne, da ni na san irin wulaƙancin da zan ɗauka a kan shi. Kin gama da ni Zahira. Dariya ƙasa ƙasa Zahira ke yi, akan me zaki ce haka bayan kin manta shine magajin sarki? Wannan nakasasshen kike haɗa ni da shi? Amma Zahira kin cuce ni, kin gama da ni wallahi. Ai ko maza sun ƙare a duniya ba zan auri wannan halittar ba, ba zan taɓa son shi ba. Gara in ƙarar da rayuwata a gida wallahi. Dan ni bana jin Zainab zai warke. Murmushi wannan karan Zahira ta yi, amma kin san yana da kyau. Kin taɓa lura da hakan? Ke ce kika ga kyansa, kika tsaya kallon wannan halittar. Ni ba zan iya kallon sa na sakan 30 ba, dan sai in yi amai, saboda ƙazantar da ke fitowa daga bakinsa na tsana. Ke rabu da ni da wannan maganar ma mu barta. Take suka kauda maganar. Zahira ke shaida mata date ɗin da za su yi resuming nan da kwanaki. Nan da kwanaki 10 za su koma makaranta, za su shiga 200 level. Nan Zahira ta wuni tare da Warisat har wajen yamma, sannan ya Musaddiq suka zo da abokinsa Yazid don ɗaukar Zahira. Mahaifiyar Warisat ce ta ce wa Zahira ta faɗa wa ummanta su shirya su je gidan mai martaba su ƙarasa hutunsu tunda haka suke yi. Kai ya Zainul, na sha faɗa maka ka rinƙa yawaita addu'a da zarar ka ji ka a wannan yanayin. Kai da kanka ka san addu'o'i kala-kala wanda ba sai na faɗa maka ba, amma san baka yi, na rasa dalili. Kullum ina faɗa maka muhimmancin addu'a, amma san baka yi. Ta ƙarashe maganar tamkar za ta yi kuka. Kallon yanayinta yake yi, take tausayinta ya kama shi, saboda yadda take ɗawainiya da shi babu ranar da za ta zo ta wuce ba ta zo wajensa ba. Sannan babu abin da ya fi tada mata da hankali irin ganinsa a halin rashin lafiya. Ummati, ni ma ban san dalilin da yasa nake tsintar kaina da kasa yin addu'a ba a duk lokacin da na faɗa cikin wannan halin. Duk yadda zan so in motsa harshe na in yi addu'ar, nakan kasa yin ta. Wani lokacin kuma nakan manta da yin wata addu'a saboda yadda nake jin kaina a wata duniyar ta daban. Tamkar ana ɗaga ni sama ana yawo da ni a sararin samaniya. Wani lokacin kuma nakan rasa hankalina na ƙanƙanin lokaci sai kuma in ga na dawo. Tunda ya soma maganar take kallonsa cike da tausayawa, wata ƙwalla ce ta maƙale mata a idanuwanta wanda ta kasa matsota. Ya Zainul, don Allah ina so ka yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kaji? Na san ka sani, ina ƙara tunatar da kai ne. Ummati, ina ƙoƙarin yin addu'a, kin sani bakina ko da yaushe cikin ambaton istighfari da salatin annabi nake. Amma da zarar na ji yanayin jikina na canzawa sai in tsinci kaina da kasa yin addu'ar. Ya ƙarasa magana cike da damuwa. Shiru ta yi cike da tsananin damuwa, zuciyata ta tsunduma cikin tunani kala-kala. Wannan wani irin mugun ciwo ne da ke mantar da bawa daga faɗin ambaton Allah yayin rashin lafiya. Tabbas wannan ciwon na Zainul Abidin yana ɗauke da sihiri ne na manyan aljanu, don in ba aljanu ba, babu yadda za a yi ya kasa motsa bakinsa ya yi addu'a yayin rashin lafiya. Idan haka ne kuwa dole su dage da addu'a, don ita ce za ta kawo ƙarshen wannan jarabawar. Ta yi nisa cikin tunaninta ta tsinkayi muryarsa yana faɗin. Ummati, ba ni da isassun kalmomin da zan yi amfani da shi wajen gode miki akan ɗawainiyar da kike mun. Hawaye suka sauko daga idanuwansa. Farin kyalle ta sa ta share masa haɗe da goge masa miyan gefen bakinsa. Ya isa Zainul, tsakanina da kai babu godiya kaji, ko ka manta kai yayana ne.
Gyaɗa mata kai yayi yana murmushin ƙarfin hali. Ƙannensa ne suka shigo a tare, Aisha da Fiya suka zauna gefen gadon suna jan Ummati da hira. Sama-sama take amsa musu don ita ba mai yawan son magana ba ce. A gani na ranka ya daɗe, lokaci yayi da za a duba ciwon yaron nan a fahimci cewa ciwonsa ba na asibiti ba ne, na gida ne. Ni nan ina da wanda zai iya yi masa magani kuma ya warke tamkar bai taɓa wani ciwo ba ranka ya daɗe. Cewar waziri yana ƙara gurfanawa a gaban mai martaba yana cike da alhini. Waziri, ni kaina ciwon Zainul Abidin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tsaya min a rayuwata. Bayan da zan yi da ƙaddarar Allah wacce take rubuce kanmu, amma ni ma ina da wannan tunanin. Ina da hasashe akan ciwon nan na Zainul Abidin ba haka kawai ba ne, akwai wani abu ƙasa ranka ya daɗe. Da za a kai shi wajen mai magani, in akwai sa hannun wani a ciki ma komi zai bayyana, cewar sarkin aska. Jim kaɗan mai martaba ya yi, yana nazarin zancen nasu. Ba na zargin kowa da sa waɗanda na haifa hannu, don haka in har maganin za a yi masa, to da zuciya tsarkakakkiya za a yi masa shi. Hankalin sarkin dawaki ba ƙaramin tashi ya yi ba, nan da nan cikin ya shiga ƙugi. Amma sanin cewa magana ɗaya za a yi ya rushe maganar sauran ya sa shi gyara zama. Ranka ya daɗe, me zai hana a canza wa Zainul Abidin asibiti? Ni a ganina, a gama na asibitin tukunna sannan a fuskanci na gargajiyan. Waɗannan masu maganin mafi yawancinsu macuta ne. Ni ma haka nake gani sarkin dawaki, zuciyata bata aminta da zuwa wajen masu maganin gargajiya ba. Sanin sun san Zainul ɗin asalinsa da inda ya fito. Waziri ya ce ranka ya daɗe, yadda kake so haka za a yi, a kai Zainul asibiti, mu ga abin da Allah zai yi. Sarkin aska da ke gefe mamakin halin mai martaba ya ƙara cika shi. Zuciyata ba don taso ba Zahira, hakan zan je gidan mai martaba wallahi, kawai dan momi ta matsa sai mun je ne. Ki shirya da wuri gobe, ya Musaddiq zai kai mu, za mu zo mu ɗauke ki kin ji? Ba don taso ba ta amsa da to, suka yi sallama ta jefar da wayar ta gefen gado, tana jan tsaki. Shafa kansa Gimbiya Bilkisu take yi, yau Zainul jiki na samun sauƙi alhamdulillah ko? Ɗaga mata kai yayi, eh ammi, kwana biyu ban ji abin nan da nake ji ba. Masha Allahu, ina ga magungunan nan da aka canza maka sun amshe ka kenan Zainul. Zan yi wa mahaifinka magana akan magungunan sun amshe ka. Ummati da ke gefe tana faman haɗa jakarta don tafiya gida. Ammi ta dube ta. Ummati, yau kin yi yamma a gidan nan. Gashi ke kaɗai zaki tafi. Me zai hana ki zauna tare da su Safiya? Zan aika wa mamanki cewa zaki kwana ana. Shiru Ummati ta yi tana wasa da yatsunta kanta a ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Yanayin da Zainul Abidin ya nuna jin hakan ya tabbatarwa da Gimbiya Bilkisu ya ji daɗin cewar Ummati za ta zauna a nan ɗin. Sai kawai ta yi murmushi ganin ɗanta cikin farin ciki. Kaiwa da komowa sarkin dawaki yake yi a cikin ɗakinsa, yana tunanin yadda za a aiwatar da maganin da aka kawo ba tare da an samu matsala ba. Gashi Ummati bata dawo ba, tana can gidan. Ta yaya zai ganta har ya yi mata dabarar da ya saba yi? Shiru ya yi na ɗan wani lokaci. Take dabara ta faɗo masa, ya sauke ajiyar zuciya. To mai sauraro, a nan za mu dakata sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Zainab nake cewa, bissalam.